Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Aisha, ba mu kanin labarai.
To Sarfilu, sojojin Rasha sun daƙile wasu hare-haren jirage mara matuƙa da Ukraine ta kai mata hari da su a yau Litinin. Sojojin Isra'ila sun kai hare-haren sama da ta ƙasa a kudancin zirin Gaza a yau Litinin, yayin da hankali ya koma kan iyakar Isra'ila da Lebanon, inda ake kyautata zaton aron gama tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Hezbollah zai daɗa rincaɓewa. Gwamnatin ƙasar Faransa ta ce an lalata turakun layukan sadarwa da dama wanda ya shafi layukan da ake amfani da igiyar fiber da kuma sauran layukan tafi da gidanka.
To, kanin labaran kenan aka ji. A cikin shirin za a yi cewa shirye-shiryen fara zanga-zanga ya fara kankama a wasu sassan Najeriya, inda a jihar Niger wasu suka fito zanga-zanga. Haka kuma za a yi cewa kwanaki 2 bayan cikar wa'adin fara zanga-zanga ta Najeriya, tuni wasu 'yan ƙasar suka fara fitowa, inda lamarin da masana ke cewa.
Shi yasa duk gwamnati ake ba ta shawara kada ta bari har a kai ga irin wannan lokaci da talakawa za su yi bore, da talaka zai yi fito na fito.
Muna kuma ɗauke da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam, wanda a yau zai duba ayyukan wata cibiya da ke koya matasa sana'o'i don gyara tarbiyyarsu, da Babangida Jibrin zai mana. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya. Sojojin Rasha sun faɗa yau Litinin cewa sun kakaɓo jirage marasa matuƙa 19 da Ukraine ta kai mata hari da su a yankin Kursk a kan iyakokin ƙasashen biyu, wanda ya kasance kwana na biyu a jere da Ukraine ta zafafa kai hare-hare a yankin. Gwamnan Kursk ya wallafa a manhajar Telegram cewa sun kakaɓo jiragen marasa matuƙa a yankin, sai dai kuma bai ambaci lalacewar wani abu ko kuma ya ritsa da wasu ba. A yankin Voronezh a Rasha kuma, gwamna Alexander Gusev ya ce tarkacen wani jirgi mara matuki da aka kakkaɓo ya lalata wani gini inda ake ajiyar kaya, sai dai bai ba da rahoton wani da ya yi rauni ba. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa yau cewa ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda uku a yankin Voronezh, sai kuma wasu tara a yankin Belgorod, biyar a yankin Bryansk da kuma uku a yankin Leningrad. Sojojin Isra'ila sun kai hare-haren sama da ta ƙasa a kudancin zirin Gaza yau Litinin, yayin da hankali ya koma kan iyakar Isra'ila da Lebanon, inda ake kyautata zaton za a daɗa zafafa arangama tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Hezbollah. Sojojin Isra'ila sun ce hare-haren da suke kaiwa a Gaza sun hada da fada a Rafah da Khan Yunis da kuma hare-haren sama da ke auna wasu wurare 35 mallakin Hamas a faɗin zirin Gaza cikin 'yan kwanakin da suka shige. A kudancin Lebanon, wani harin Isra'ila yau Litinin ya kashe mutane biyu sannan ya jikkata wasu mutane uku, bisa bayanan kafar yada labaran ƙasar ta Lebanon. Arangama tsakanin Isra'ila da Lebanon ta zafafa akan iyaka tun bayan farkon yaƙin Gaza a watan Oktoba, wanda yake daɗa sanya fargabar rikicin ya daɗa faɗaɗa a yankin. Gwamnatin ƙasar Faransa ta ce an lalata turakun layukan sadarwa da dama wanda ya shafi layukan da ke amfani da igiyar fiber da kuma sauran layukan waya ta na tafi da gidanka, yayin da ake ci gaba da gasar wasannin Olympics na Paris na 2024 a kewayen biranen ƙasar ta Faransa. Har yanzu ba a tantance irin barnar da aka yi ba tukunna. Hakan nan ma ba a tabbatar da ko wannan barnar ta yi tasiri akan wasannin na Olympics ba. Lalata turakun ya biyo bayan wani yunkurin cinna wuta akan na'urorin da ke sarrafa jiragen ƙasa a kewayen Faransa a ranar Juma'a, sa'o'i gabanin bikin buɗe wasannin gasar ta Olympics. Sakatariyar da alhakin al'amuran dijital ya rataya a wuyarta, Marina Ferrari, ta wallafa a X cewa barnar da aka yi a yankuna da dama cikin dare tsakanin jiya Lahadi da yau Litinin ya shafi al'amuran kamfanonin sadarwa. Ta ce wannan matsalar ta shafi layukan fiber da wayoyin tarho na gargajiya da kuma wayoyin tafi da gidanka.
To, nan ba da jimawa ba Aisha da sake damar da ƙarshen labaran duniyar. Kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda kwanaki 2 kafin shiga zanga-zanga gama gari, wasu matasa suka fito zanga-zanga a jihar Neja, kamar yadda za a ji a wannan rahoton da Mustapha Nasir Batsari ya haɗo mana.
To sai a mana afuwa, kamar yadda muka ce, yanzu ga wato rahoton Mustapha Nasiru Batsari. Kamar yadda aka ji dai, yanzu zanga-zanga ta karaɗe inda mutane yanzu haka suka fara fitowa kwanaki 2 kafin a fara wannan zanga-zanga da aka shirya za ta fara tafiya a Najeriya. To mun ji cewar a yanzu haka akwai jami'an tsaro da aka girke a hanyar Abuja. To yanzu dai ga rahoton na Mustapha.
Masu zanga-zangar yunwa da tsadar rayuwa sun fara ɗaukar matakin datse babban titin Abuja zuwa Kaduna da sanyin safiyar ranar Litinin ɗinnan 29 ga wannan wata na Yuli. Rahotanni daga ƙaramar hukumar Suleja ta jihar Niger na nuna cewa wasu gungun matasa ne tun da farar safiya suka datse wannan titi a daidai wurin da ake kira Kaduna Road. To amma kuma jami'an tsaron sojojin Najeriya suka tarwatsa su. Wannan mai suna Muhammad, mazaunin yankin ne na Kaduna Road, ya ce masu zanga-zangar ba su ɗauki dogon lokaci ba jami'an tsaro suka kore su.
Jami'an tsaro suka watsa su, sojoji suka watsa da su.
Ok, suna da yawa da suka zo koko?
A ba da yawa sosai ba. Nan kusa da muna da division ma na 'yan sanda, yanzu su wasu masu da wurin yanzu nan.
To shi ma Malam Sani wanda ke zaune a yankin ya ce manyan motocin jami'an tsaro su kimanin 10 ne suka samu nasarar korar waɗannan matasa.
Sojoji sun daƙile abin.
To amma dai nan wurin naku yanzu ba wani matsala kenan.
Eh, babu matsala yanzu haka. An zo da mota tata tata ɗin nan na sojoji guda 10 akalla.
To sai dai tuni gwamnatin jihar Niger ta ce ba ta da masaniya akan wannan zanga-zanga. A wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun mai baiwa gwamnan jihar Nejan shawara akan sha'anin labarai Aishawa Kaso, ta buƙaci jama'a da su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum a yankin. Shugaban ƙaramar hukumar Suleja Isiyaku Bawa Na'ibi ya ce yankin na Suleja wuri ne mai wuyar sha'anin gaske, a saboda haka ma yasa suka ɗauki matakin tabbatar da zaman lafiya a yankin.
Saboda mun san yanayin ƙaramar hukumar mu, one, saboda kusancinmu da Abuja, two, muna da rubabbun mutane a nan. Rubabbu in the sense that mutane ne ba ainihin 'yan kasan Suleja ba, suna zaune ne suna cin arziki, amma kullum burinsu su haddasa muna fitina, sannan da sun haddasa sai su kauce. To muna da tarihin wannan, shi yasa in dai irin abubuwan sun zo ba ma ɗaukan shi da wasa. So wannan labari da ka gani haka ne ma na gani.
Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin Najeriya a matakai daban-daban ke ci gaba da ɗaukar matakan hana wannan zanga-zanga da matasan ƙasar suka sha alwashin gudanarwa domin nuna takaici akan yadda al'ummar Najeriya ke ci gaba da shan bakar ukuba ta tsadar rayuwa tun bayan cire tallafin mai da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta yi. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha Nasir Batsari. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Aisha ta dawo mana da karashen labaran duniya.
Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya lashe zaɓe a karo na biyu, abinda hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da safiyar yau Litinin kenan, bayan kada ƙuri'un da aka yi wanda ɗan takarar jam'iyyar adawa yake da ƙwarin gwiwar cewa shine ya yi nasara. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta fitar da sakamakon zaɓen sa'o'i 6 bayan kammala zaɓe, tana mai cewa Maduro ne ya samu ƙuri'u kaso 51 saɓanin kaso 44 da ɗan takarar jam'iyya mai adawa Edmundo Gonzalez ya samu. Da yake yi wa wasu magoya bayan shi jawabi da sanyin safiyar yau Litinin, Maduro ya yi musu alkawarin zai tabbatar da zaman lafiya da tsaro a ƙasar. Maduro ya ce wannan nasara ce ta cin gashin kan ƙasa da mutuncin al'ummar Venezuela. Takunkuman da aka kakaba ba su wadatar ba, zaluncin da aka yi bai wadatar ba, barazanar da aka yi bai yi tasiri ba, ba yau ba, sannan duk waɗannan ba za su taɓa yin tasiri ba akan mutuncin al'ummar Venezuela. Ƙasar Amurka, Australia, India da Japan sun sanar da wasu jerin matakai da za su ɗauka yau Litinin da zimmar inganta tsaro a kan ruwa, sannan sun bayyana damuwa akan irin abubuwan da ake yi na razana da tashin hankali a kudancin tekun China.
Ministan harkokin wajen ƙasar Japan Yoko Kamikawa ya shaida wa manema labarai cewa zaman lafiyar ƙasa da ƙasa yana daɗa fuskantar rashin tabbas yayin da Rasha take ci gaba da zafafa hare-harenta a Ukraine. Sai batun harba makamai masu linzami da Koriya ta Arewa take yi da yunkurin amfani da ƙarfi wajen karɓe ikon gabashi da kudancin tekun China. Kamikawa ya yi jawabi tare da takwarorin aikin shi na Amurka Anthony Blinken da na ƙasar Australia Penny Wong da India Subrahmanyam Jaishankar bayan wani taro da suka yi da ya kasance mai masaukin baki inda suka tattauna a Tokyo.
Aisha Ma'azu kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Har yanzu dai muna kan batun zanga-zangar gama gari da ake shirin gudanarwa a Najeriya kan nuna adawa da yunwa da wahalhalu na tsadar rayuwa a ƙasar. Kan haka ne na tattauna da Farfesa Gali Sharif, shugaban sashen ilimin kimiyyar siyasa na Jami'ar Abuja, inda na fara tambayar sa yadda ke kallon wannan lamari da ke shirin faruwa a Najeriya.
Eto wannan al'amari shine yarda mutane suka jikkata suka kuma wahala, ya zama cewa ba za ma su iya jira har a kai ga wannan lokaci ba kafin su fito. To wannan ya nuna cewa wannan zanga-zanga za ta yi tasiri, sannan kuma yana nuna irin halin da 'yan Najeriya suke ciki suka shiga. Idan za ka iya tunawa, akwai wani yaro da aka kama kwanaki, ɗan tsafe, ana bugun shi yana wallahi sai dai a kashe shi. To dama irin wannan al'amari idan ya fito, mutane ba sa gudun da abin da zai same su, saboda menene? A tura ta kai bango. Shi yasa duk gwamnati ake ba ta shawara kada ta bari har a kai ga irin wannan lokaci da talakawa za su yi bore, da talaka zai yi fito na fito har ya ji cewa shi ko da zai rasa ran shi ne babu komai, gare ya rasa ran nashi ma amma abubuwa su gyaru.
To Farfesa, mun ga cewar gwamnati ta fito ta ɗauki ɓangaren malaman addini, shugabannin gargajiya da dai sauransu domin daƙile wannan zanga-zanga. Za iya cewa wannan yunkuri na gwamnati bai yi nasara ba ko kuma ya ƙara ruda wannan zanga-zanga kenan?
A ai bai yi nasara ba, kuma ya ƙara ruɗa zanga-zanga. Saboda menene? Abin da muke faɗi kenan, cewa shi talaka ya kamata a ce ya samu isasshen abinci ya ci, ya tufatar da kanshi, sannan kuma ya samu wurin kwana. Idan aka ce talaka ya samu wa'annan abubuwan, an samu zaman lafiya. Amma muddin talaka bai samu wa'annan abubuwa ba, hatta ibada ma ba zai iya yin ta da kyau ba. Saboda haka su ainihin malaman addini wa'anda inda a ce ba a ga cewa kamar sun bangara ko kuma sun shiga ɓangaren ainihin gwamnatin ba, suna tare da talakawa, da sauki-sauki suna iya su cewa talakawa kakkuyi, talakawa su ki. To amma da ake zargin malamai cewa sun shiga gwamnatin ko kuma kamar akwai haɗin baki da su, ko kuma amma ba su wani abu na su faɗa wa mutanen gari cewa kansu zanga-zangar, su kansu yanzu ya zama cewa ba a ga maciji da su, talakawa ba za su saurare su ba. Suna ganin kuma idan ba su so a yi zanga-zangar, su kawo sauƙi ga ainihin wannan hali da ake ciki na matsanancin hali da ainihin tsanancin rayuwa.
To Farfesa, abin da ake tsoro ga wannan zanga-zanga shine a tada rigima da ba a san inda za ta kare ba. Mun an ga wannan, akan ba da misali kamar a Libya, kamar a Sudan da dai sauran ƙasashe da irin wannan abu ya faru. Wani kira za ka yi ga su matasa masu wannan zanga-zanga don ganin cewar sun yi abin da ya kamata?
Ita zanga-zanga dama a tsarin mulki ya ba da hurumin a yi ta idan za a yi ta ainihin cikin lumana. To zanga-zanga ta lumana a haƙƙi ne ko kuma 'yanci ne na ɗan ƙasa ya yi ta dama. Amma muddin aka ce kana zanga-zanga kuma ka fara kone-kone, kana sata dukiyar al'umma, wannan kuma ka karya ainihin dokar ƙasa, sannan ka shiga cikin wani hali na kuma a sata da zamba da cin amana na ƙasa. To duk wanda ya yi haka, ya kamata shugabannin zanga-zanga Su yi fito na fito da irin wannan hali da duk waɗanda za su yi irin wannan hali. Amma kuma da wuya ka ga an yi abu a unguwa a ƙasanmu ta Najeriya hakan bata faru ba. Sannan kuma ya kamata su tuna cewa idan mutane suka shiga cikin wannan hali, yana iya ya ainihin tunzura jami'an tsaro ko a kama ka ko ta kai ga an fara harbe-harbe, abin da ba ma fata. Amma idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. A yi zanga-zanga cikin lumana, a yi zanga-zanga, a ba da ainihin labarai da kuma korafe-korafe ga 'yan jarida, a ɗauka a watsa, gwamnati ta ji ta gani, haka kuma waɗanda suke ƙasashen waje ma su ji su gani 'yan Najeriya yau suna zanga-zangar wannan shugabanci wanda yake ba mai kyau ba ko kuma mara gamsarwa. To amma duk yayin da aka ce ka wuce wannan lamba, ka kai ga kone-kone ko kuma ka kai kana ainihin bugun wasu ko kana kona wani wuri ko wata hukuma ta gwamnati ko kuma makaranta ko kuma sana'a ko kamfanin wani, to kaga hakan ya zo daidai ko kuma ya yi daidai da ainihin kare doka. So muna kira da 'yan Najeriya a fito a zanga-zanga ta lumana, sannan kuma a yi zanga-zanga ta ilimi ba ta ainihin jahilci ba.
Farfesa Gali Sharif kenan na Jami'ar Abuja, mun gode. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 11 da minti 17. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulmi.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. A cikin shirin namu na yau za mu leka jihar Bauchi ne domin jin yadda wata cibiya da ke horas da matasa sana'o'i da kuma gyara halin matasan ke ci gaba da samun karbuwa a tsakanin al'umma. Wakilin a jihar Bauchi, Abdulwahab Muhammad, shine ya ziyarci wannan cibiya na Malam Kawu Rehabilitation Center, inda kuma ya tattauna da babban jami'in cibiyar.
Sunana Abdullahi Muhammad Tahir, a ni ne chairman na Malam Kawu Rehabilitation and Openness Center cikin garin Bauchi. To alhamdulillah, wannan cibiya tana aikace-aikace da dama, musamman ciki akwai riƙe wato ajiye marayu da kuma marasa galihu, wanda yake wannan cibiya tana ɗaukar nauyin a zauna da su da ciyar da su da tufatar da su da kula da lafiyansu da ba su ilimi. Kuma wannan cibiya tana da almajirai, wanda wannan almajirai su ba sa yin bara, wanda yake su ma suna yin boko da islamiyya da karatun allo da kuma koyon sana'a. Bayan haka kuma wannan cibiya tana ajiye mutanen da suka sami kansu a wani hali wanda ya shafi ta'ammali da ƙwayoyi, kayan shaye-shaye da aikata abubuwa da mayagu marasa daɗi, wanda akwai wanda Allah baya so, akwai wanda dokan ƙasa ba ta so da shauran jama'a. To wannan yana daga cikin irin ayyukan da muke yi wanda har ya kai mu yanzu muka tara jama'a a nan gida.
To kowane hanya ake bi domin samun shiga wannan cibiya? Ga dai Malam Abdullahi Muhammad Tahir.
To hanyar da ake bi shine akwai fom wanda zaka saya. In ka saya ka karanta ka ga dokokinmu kuma ka faɗi laifin yaronka, muka ga wanda za mu iya ne, to za ka ciccike ka yi rijista. Idan ka yi rijista, cikin alƙawura da za a yi, muna kaiwa High Court ta sa hannu na agreement da muka yi, kuma lauyoyi suna sa hannu game da agreement da muka yi da irin yadda za mu riƙe ma ɗanka zuwa adadin da yake jikin fom ɗin, da kuma irin kai abin da za ka na bayarwa na tallafi zuwa har ka ɗauki yaranka. To yadda muke mu sami yara kenan.
To sanin kowa ne dai batun ciyarwa na ɗaya daga cikin matsalolin da irin waɗannan cibiyoyi ke fuskanta. To kowane tsari wannan cibiya na Malam Kawu ke bi domin ciyar da ɗaliban da ke zaune a ƙarƙashinta?
Wannan cibiya dama a cikin fom ɗin mu rubuta za mu ba ma yaro abinci sau uku a rana, wato da safe da rana da daddare. To duk muna bashi. Kuma game da rashin lafiya dama mun rubuta a jiki, idan yaro ya sami ciwo na jiki muna da likita da nurse da wajen da za mu kula da shi, muna bashi magani.
Idan kuma ya zamana cewa har sai an kwantar da shi asibiti ne, to mukan kira iyaye su zo su kai shi asibiti da kansu su yi jinyansa. Wannan yana daga cikin irin kulan da muke yi da kuma ainihin bashi ilimi domin wasu.